Tun a jajibirin shiga damanar bana, ma'aikatar hasashen yanayi ta ba da sanarwar hango yiwuwar tafka ruwan sama fiye da shekarun baya, a bisa la'akari da girman tasirin illolin canjin yanayi a nan Nijar, abin da ka iya haddasa ambaliya a wurare da dama. Kamar yadda bayanai ke nunin, ruwan da aka tafka daga tsakiyar watan nan na Yuli kawo yau ya janyo asarar rayukan mutane da dabbobi da dukiyoyi. Jihar Damagaram ce aka bayyana a matsayin mafi fuskantar wannan bala'i, inda milimita sama da 200 suka sabka a wuni guda kawai a ƙauyen Hamdara. A taron manema labaran da ya kira, shugaban ma'aikatar agajin gaugawa, Direction Générale de la Protection Civile, mamba a kwamitin haɗin gwiwa na COVAC, Colonel Bubakar Bako, ya yi ƙarin haske akan halin da ake ciki.
Ambaliyar ruwa ya samu na ɓannar da sun ka kai wajen magidanci 5,835. Su a kimanin mutum ɗan adam 48,843 suna wannan harkar ambaliyar ruwa ya shawa. Kuma inda dai vraiment harkar ya ƙara ɓaci, mutum 21 suka rasa rayukansu. An cikin waɗannan mutum 21, akwai mutum 10 da cikin ruwa ne sun ka shiga. Cikin tabka ne yara suna zuwa suna shiga. Ko ka zo ka tabda tafki ga yana yana gudu, ka ce kai ba ka tsaya ka yi sarari, ko da ya ƙare ƙarhi ne sai ka ce sai ka shiga.
Wannan ya sa kwamitin COVAC ya soma jan hankulan al'umma da yin takatsantsan a matsayin rigakafi.
Masu bulaguro, in an ka kai hanya ruwa sun ka tare, a tsaya har ruwa su gudana. In kai jigila ne kake yi da motar ɗaukar fasinja, in ka kai ga ruwa ka tsaya. In mota ta kanka ce, in ka kai ga ruwa ka tsaya. Abin da muke fata kowa ya gane, mu saki hanyar ruwa, mu yi gidajenmu inda babu ruwa. In ruwa sun kawo, mun za su zauwa, arzikinmu, dukiyarmu mu jaye ta. Tun da kun ga bisashe ma an rasa bisa 608, an rasa ɗakuna 5,537.
Ambaliyar ruwa wani al'amari ne da ke tsananta a kowace shekara a Jamhuriyar Nijar, kasancewarta ɗaya daga cikin ƙasashen Sahel, yankin da masana suka ayyana a kan gaban mafi fama da matsalolin canjin yanayi a duniya, irin su kwararowar hamada da zaizayar ƙasa.